لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na gida kamar yadda muka tsara wannan littafi Nurul Ikhlas don mu yi mu training saboda mu samu mu kwashe lahiya. Mun karanta shi har ƙarshe, yanzu kuma muka sake dawowa maimai mu yi kaɗan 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 don mu yi mu training. Ko ina ganin ba sai mun haɗu kwanan wata ba tunda karatunmu ne na to 7 yau ga watan 3 ko hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, kuma wannan shine karatu na nawa? Na biyu a cikin wannan littafi Nurul Ikhlas. To yau za mu tashi al-matsalabu thani, ahammiyatul ikhlas, ko wato a cikin babbar gaba ta farko, ko za mu tashi ƙaramar gaba ta biyu bayan jin ƙaramar gaba ta biyu ta farko dai, ko al-matsalabu thani, ƙaramar gaba ta biyu, ahammiyatul ikhlas, ahammiya ta me? Ta al-ikhlas, don ba abun banza bane, akwai ahammiya sosai. Laqad khalaqa Allahu al-khalqa, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu, aljin wal ins, su aka keɓe li'ibadatihi wahdahu, don su bauta mishi shi kaɗai, ba don ka ci tuwo ba, ba don ka sha hura ba, wallahi ba don ka yi kowane irin aiki ba, asali asali don ka kaɗaita shi da bauta yayi ka. Duk wani abu da ka ga ya buɗe ma kai don ka samu ya riƙa ma wajen isar da kai wajen kaɗaita Allah da bauta. Shi ɗan ne ya kaɗa ya mayar da mu akan muka ɗauki wani abu da muhimmanci sama da mi ita bautar da aka yi mu don ta. Kaga baya kamata ɗan adam ya bar abin da aka yi shi don shi ya koma ya mai da hankali zuwa ga abin da ba don shi aka yi shi ba. To don mu bauta wa Allah, don mu kaɗaita Allah da bauta Allah ya yi mu. La sharika lahu, Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da abokin tarayya ko cikin annabawa ko cikin manzanni, ballantana sauran halittu. Wa amara jami'al mukallafin, ya kuma umarci dukkanin suwa al-mukallafin athqalain, wa'anda suka balaga daga cikin aljannu da mutane, bil ikhlas, duk abin za su yi su yi wa Allah shi kadai. Da za mu samu wannan, ya zan duk abin da za mu yi don Allah kaɗai muke yi, mu ko da duk abin da muke so sai Allah ya yi mana, ko muka ce sai ya yi. To kaga mun riga mu muka ja maka mu duk wata matsala malam. Dalili, duk wani abu za ka yi na ibada ka kaddaro shi, in ka fara shi kar ka bari kowa ya samu kaso ciki in ba Allah ba. Don haka Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha, ba umarce su ba sai don kaɗaita Allah da bauta. Jama'a, mukhlisan lahuddin, suna masu tsalkake addini gare shi. Duk wani abu da ka san za ka yi a matsayin addini, ka yi shi don Allah. Ko da an samu taba'a babu yi don Allah, addinin ya faɗi. Ko kamar in an samu al-ikhlas ba mutaba'a, duk ba kai daidai ba. Wato sharuɗan karɓa daga gare ka Allah ya karɓan ma shine a samu wannan sharuɗa guda biyu. Na farko akwai mutaba'a, jama'a a yi shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Duk wani abu da muke gani da wani ya kafa hujja ya ce kaza, ya kawo aya, ya kawo hadisi, mu tsaya mu duba da kyau wannan aya ko wannan hadisi, jama'a haka sahabban Annabi suka yi aiki da shi.
To mu yi haka, ba haka suka yi ba, mu bari. Wannan shine mutaba'a din. Abu na biyu mafi wuya, ka zan kai don Allah, kar ka bari kowa ya samu kaso a ciki. Kar ka zama kana yi don Allah kuma kana so wani ya yaba. Kai hattara da wannan. Kar ka zama kana yi don Allah kuma kana so wani ya gani. Kar ka zama kana yi don Allah kuma kana so wani ya sani. Wallahi bari ka yi ƙoƙari ka tsalkake Allah ya sani shi kaɗai. Malam, aka haka za ka gano, in ka fahimci wannan gaba da kyau, za ka ga kurakuranmu babu iyaka. Allah tsare mu da aikin banza. Wa qala ta'ala, don duk wani abu da kai don wani ba wani riba, wallahi malam, wallahi ba wata riba, ko ka hango ta ƙarya ce, lura ne. Ina amfanin baɗi barai, in ji Bahaushe. Ko kayi an ce eh wani an girmama ka, an jijjiga ka, ka ji wannan a jikinka, yanzu ta shiga na an wuce. To mutane ne dai su, mutane in don su kake yi, to mutane fa ajewa suke ko sun ɗauka. Allah ne kaɗai in kai don shi ya ɗauka. Oh malam, an gama. Yi don Allah ka gani, ka ga meye ba za ka samu ba. Wallahi babu, yan uwa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, inna anzalna ilaikal kitaba, lalle mu ne, mu ɗin nan mun saukan maka da wani irin gudan littafi, Alqur'ani kenan, bil haqqi, da gaskiya, fa'budillaha, ka kadaita Allah da bauta. Jama'a, ko annabi aikin da yake nan kadaita Allah da bauta. Annabi bai taɓa yin abu don wani ba, ko ya burge wani, ko don ka karanta rayuwar annabi ka ga yadda ya addini, zaka sha mamaki. Ka goyi baya ne, duk da ka goyi baya ne bai sa ya bauɗe ma shi, don Allah ne yake yi. Wallahi wannan ne yasa su Abu Jahal da suka matsu aka ce za a je a mai dabara ko a nuna mai ta hanyar ƙarhi. Kai ka je ka gaya wa ɗanka, qad balaga sailu zuba, mun gaji, ƙura ta kai bango, ko ya bari ko mu haɗa kai da shi. Sai ya ji tsoro, shi ya je wajen manzon Allah, shi da gam yake, don Allah yake yi. To kaji abin da suka ce ɗana, kaji kaji kaji, ce wallahi ko za su ɗora mun rana a hannun dama, wata a hannun hagu, Allah ban bari. To manzon Allah wa yake jira? Kai kamata ka zama malam, ka sa gaban ka Allah nan ya ga dama ya raya ka, ya ga dama ya ɗauki ranka, ya ga dama ya sa ka samu, ya ga dama ya hana ka samu, ya ga dama ya barka da lahiya, ya ga dama kai abun ka yanda kai ta gurin ya yadda, eh kai, bai yadda ba ka bari. Wallahi kai ta batun kowa, kamar da mutane kamar duwatsu da mi, kamar za mu zo mu ji nan gaba. Abu ne mai wuya wallahi, sai ka roki Allah. Zama haka ba, wannan yana da wuyan gaske, ka roki Allah. Ala lillahi dinul khalis, ga Allah ne fa addinul khalis. Duk duniya ana raba kafa, Allah kaɗai ne ya ce ana aghna shuraka'i an shirki. Amma Allah ko yanzu nan ne masallacin da muna so mu gina shi, haɗa haɗa an kai. Ko ka mi kuɗinka, wallahi kai kaɗai baka isa kai shi tsantsa ba, sai ka da mai gini, da mai block, da mai kwaɓi, da duk ko duk irin wannan tarkacen. Shi Allah nashi shi in zai yi, kar ku haɗa ku tarkace da komi da komi ku ba Allah, Allah baya karɓa a haka. Qul, ka ce da su, inna salati, lalle sallata da nike yi. Gaya musu haka ya Muhammadu Rasulullah, don su gane yadda abin yake. Inna salati, lalle duk sallata da nake yi jama'a, wa nusuki, da yankana ko wa mahyaya, da duk abin da nake yi a cikin rayuwata, wa mamati, kai har zuwa fa in mutu. Ai da ma Allah ce wastaqim kama umirt, kaji abin da adda wai al-istiqama. To har zuwa mutuwata haka nake ga gam gam gam. Duk wa'annan lillahi rabbil alamin, na Allah ne shi kadai. Kuma wallahi da kayi wani abu daga cikin wa'annan dan wani ya yaba, to yanzu bai zama na Allah shi kadai ba. Ko don wani ya ga ka iya, bai zama na Allah shi kadai ba. Ko don ya yaba ka, bai zama na Allah shi kadai ba. Ko don ka samu wani abun duniya, bai zama na Allah shi kadai ba. Kaji inda hadarin yake. Wallahi wallahi wannan abu wuyan shi ya isa. Eh, in ka ga ba ka ga wuyan shi ba, baka gane shi ba ne. Eh.
Allah so yake komi in dai shi za a ba, a bashi tatacce, ba ka san kowa a ciki. Ka duba mana da Allah tashi halittar duniya da abun da ke ciki, da saukar da ruwa, da fidda tsirrai, da ciyar da mutane, da ba su lafiya, da sako iska, da shaƙan numfashin, da kai lafiya in ka shaƙi numfashin, duka shi kaɗai ba shi da abokin tarayya a ciki. To yanzu lahira aka yi maka wannan tambaya, duk waye waɗannan abubuwa, kai kanka waye ka, waye baka lahiya, waye baka ido, duk Allah zaka ce. To yanzu ka isa kuma a ɗaga mataki na biyu tambayar ka wa ka bauta ma a can, ka yadda ka ce akwai kason wani kuma Allah ya yarda? Ai ga baka yi adalci ba tun nan kai kanka ka tabbatar baka yi adalci ba. Wasu suna yin yanka don kasuwa ta samu matsala, an mance da Allah ya kawo jarabawa, ce bari a yi yanka saboda an san magani ne. Ko abun mamaki. To ina don Allah ciki? Shi kan manzon Allah duk waɗannan in zai don Allah yake yi, shi yasa baya tsoro, saboda ya tabbatar Allah subhanahu wata'ala baya mai kyauta sai ya biya. Garke sai ya baka kyauta. In ka bari wani ya samu wani kaso don aga kana kyauta kai, wallahi kayi hasara malam, kayi 2-0. Mun gane? Kuma annabi ya sake cewa don cikin umarnin da Allah ya yi mai, ka sake ce masu la sharika lahu. Duk waɗannan abubuwa fa ba a tarayya da Allah ciki. Duk wanda ya yi don Allah yana so wani ya san ya yi, ko da bayan ya gama aikin ne, aikin fa ya rushe don ya haɗa Allah da wani a ciki. Abu mai wuya, Rais ya ce ƙaunar riya. Ka yi aikinka don Allah ya yi daidai daidai, ba wanda ya san ka yi, Allah kaɗai ya sani ka yi don shi, kuma ka koma gefe kana so Allah ya sa wani ya san ka yi, ce wallahi shi ma riya ce, ƙaunar riya kenan. Jama'a kun san wani abu mai wuya kamar ikhlasi? Babu. Durba durba muke yi wallahi. Za ka yi ta mamakin wasu mutane yadda suke rayuwa. Eh. Kai, to Allah ya tsare mu. Wa bidhalika umirtu, ka gaya masu da wannan aka umurci ni. Annabi an umurce shi da wannan, mu ya ku bayi. Wa ana awwalul muslimin, gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon da ya miƙa wuya ga wannan yi wa Allah komi shi kadai. In za a yi wa Allah shi kadai ake yi wa. Alladhi khalaqal mauta wal hayata, Allah nan jama'a wanda ya halicci mutuwa da kuma mi rayuwa. To ashe tunda shi ya halicce su, shi yake da iko akan su ko? Don haka kar ka kaddaro akwai wanda zai hana ka rayuwa don kayi don Allah. Lai babu. Karka kaddaro akwai abin zaka rasa don kayi don Allah. Ko da rai ne ko wallahi malam, sai Allah ya ga dama ka mutu malam, ko da yunwa ko da ƙarhi, wallahi sai Allah ya ga dama. Riƙe ta duro, kada don wa'annan ya hana ka yin abin da Allah ya ce ka yi. Ai mutuwar dama asali sharri ce. Eh, to liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, bai jarabe ku wa fi kyautata aiki. Fudail bin Iyad ya ce, qala Fudail bin Iyad, huwa mi akhlasuhu wa aswabuhu, wato ahsanu amalan, inji Fudail bin Iyad. Wato wane ne ya fi mi tace shi, ya yi shi, tsabtace shi, ya tsalkake shi tsab tsab tsab. Eh, qalu, sai almajiran suka ce, ya Aba Ali, da ya faɗi wannan magana sai suka tambaye shi, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Faqal, Sai ce innal amala, shi aiki ko kowane iri ne za ku yi, idza kana khalisan wa lam yakun sawaban, ko da ya zama da ikhlasi, ko kamar yadda Asadu Sunna ya ce mana don Allah ya yi wannan aiki, to mun ji, amma fa lam yuqbal, ba a karɓa ko da don Allah kai akar makallahu. Kun gane ai ko? Wa idza kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yaqbal, ko da kuma mi ka akwai mutaba'a amma babu ikhlasi, shi ma ba za a karɓa ba. To sharuɗan karɓa biyu ne. Don haka wallahi babu dalilin da za ka fito a midiya kana gaya mutane wannan aiki in ba don Allah na yi shi ba, kada Allah. To kai me kake so mu san cewa kana yi don Allah ko mi?
Kar mu zarge shi.
To kar mu zarge ka, ai ne gudun zargin Allah ake yi, ba zargin mutane ba, kamar za mu zo mu ji can gaba ko? Wallahi lalacewa muka yi kata kata, ba daidai muke ba. Kuma wallahi 90 cikin ɗarin mu haka muke. Mun kasa gane wannan gaba da kyau. Shi zai sa wani in zai karatu sai ya je ga maktabar shi an ga yana da littafi. Duk wallahi wannan malamai su yi hattara da wannan. Ba wani abu da Allah zai karɓan ma sai in ka tattara shi kaɗai kake so ya san kayi daidai yanda ya saka kawai. To wa saka wanda kake so ya san? Yanzu mu idan ka gamsar da mu cewa so kake mu yarda da cewa don Allah kai, to me riba? Eh? Ka gani malam, wallahi ba mu gane ikhlasin ba, kawai mun faɗa kawai muna takabra da kai. Ya kamata komai mu gane shi kafin mu aiwatar. Mu yi hattara, mu yi hattara. In gemu dan uwanka ya kama da wuta, ya yi fama naka ruwa. Mu mu sa gaba. Wallahi tallahi ba abin da Allah zai karɓa sai in don shi akai, wannan gaskiya ne. Abu na biyu, wallahi sai akwai mutaba'a. Shin haka sahabbai suka yi ko kun kwashi naku caji kuna tayi? Eh? Ikon Allah. A dai dawo a gane inda al'amari yake. Jama'a kun ji maganar wannan bawan Allah Fudail ibn Iyad, don da suka tambaye shi, ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu? Faqala, ce innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Aikin duk da aka yi ko don Allah aka yi shi amma ba a ce da yanda manzon Allah ya babu mutaba'a, ba karɓaɓɓe ba ne. Haka kuma wa idza kana sawaban, an dace wurin yin aikin ko da yanda manzon Allah ya yi, akwai mutaba'a, amma wa lam yakun khalisan, amma babu, ba a yi don Allah ba, shi ma lam yuqbal, ba a karɓa. To kun ga yadda fasara wannan aya fa, ayyukum ahsanu amala, akhlasuhu wa aswabuhu. Ayyukum akhlasuhu wa aswabuhu, ji Fudail ibn Iyad. Da aka mai tambaya kaga sai buɗe ta, ba aikin da Allah zai karɓa sai haɗa mi sharuɗa biyu, al-ikhlas. Jama'a ku riƙe wannan da kyau. Wallahi duk aikin zaka kaddaro wannan ka gani, in ka ga ya saba to ka gane ya zama aikin banza. Wa idza kana sawaban wa lam yakun mi khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba, sai ya haɗa biyu, al-ikhlas wal mutaba'a dai. Wal khalis an yakuna lillahi was sawabu an yakuna ala sunna. Allah sarki, wallahi malam, kai ta uba sunna, sai ka ga wata jarabawa da muka samu, ga ɗan bid'a da mugun zunzurutun bauta, kuma aikin banza, wallahi aikin banza. Sai kuma ka samu shi Ahlus sunna, shi kuma mugu mugu mugun rago, bai komi sai sunna. Allah sarki, sai ta wata jarabawa kawai. Jama'a kun fahimci wannan magana ta Fudail ibn Iyad? Summa qara'a qawluhu ta'ala, sannan sai kanta wannan zancen Allah ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih. Jama'a ku ji da kyau, inji Allah, duk mai fatan haɗuwa da mahaliccin sa mai lahiya. Haɗuwa kan ai dole ce ko a alamai lahiya kake so ka haɗu da shi yanda ake buƙata, falyamal amalan saliha. In ya sake karanta wannan aya fa, to ya aikata aiki mi nagari. Wani ne aiki as-saliha?
Aikin da haɗa al-ikhlas wal mutaba'a kawai. Kuma wala bayan yayi wannan gam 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 haka yake, akwai wani rikicin. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. To kaji inda ikhlasi ke faɗuwa ya zama babu. Kadiba don Allah, wala yushrik bi ibadati rabbih, kada ya musharaka da kowa wajen bautawa Allah. Duk lokacin da kai za ka yi sallah, ka kabbarta don Allah, ka zo masallaci kana ta gudu, ka kabbarta don Allah, ka fara karatu, sai wani ya shigo ka gyara, to shikenan fa yanzu wani ya samu kaso ba Allah ba. Wallahi Allah baya son wannan aikin kwata kwata, ya rushe. Ko da raka a ƙarshe ka yi haka, sallar ta rushe kaf. Wai malam, shassa in ka zo za ka fara sallah, tsaya tsayin daka gagam gam gam malam, ka ƙulla niyyar ka guda uku, kar ka bari su kuɓuce har ka ƙare. In ka ji wani abu ya zo ma, yi ƙoƙari ka yaƙai a haka, Allah zai tausaya ma, kana direwa sai ya yahe ma, ya karɓa a haka, saboda kayar jaktin abun. Dubo, ka yi niyyar in sallah ce ta azhar, ta azhar kake yi, kaga niyyar farko ko niyya ta biyu, har ka gama kaf, ba za ka bari wani ya samu kaso ba in ba Allah ba, don shi kaɗai za ka yi. Wallahi akwai sauran niyya ta uku mai muhimmanci, shine mi? Ka yi don shi ya ce ka yi. Kaga in ka riƙe wannan guda uku wajen ibadarka, shikenan ka huta. Kai ta tahiya haka. Dubo, kana cikin tahiya, in wani kaga wani shedan ya zo ya bugo wani abu, ƙoƙari ka kawar da shi, kai ma ku ta wannan rigimar haka kai ƙarshe, to sai Allah ya yahe ma ya karɓa a haka. Eh, a muna maganar niyya ne. Wannan ai yana nan wallahi, sai in don yanda manzon Allah ya yi kai, ko addu'a ce lissahota yadda kuke ta yin addu'o'i, ku lissafa haka sahabbai suka yi ta yin su. In ba haka ba ne, wallahi ku bari, wallahi ku bari, su suka fahimta, mu ba abin da muka fahimta. Mun gane ko? To kun ji wannan malami ko? Wa qala ta'ala, kuma saka cewa Allah ta'ala ce wa man ahsanu dinan, wa man ahsanu dinan ko mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa. Don Allah kun hango al-ikhlasu wal mutaba'a ƙarshen ayan nan? Ikon Allah. Fudail bin Iyad ba wannan malami ne ne da yake zakulo mana abubuwa malam. Dubo da Allah ce wa man ahsanu dinan, duniya ba wanda ya kowa kyautata addinin sa ko mimman aslama wajhahu lillah. Kaga jama'a, meye wannan? Al-ikhlas. Saboda wanda mi ya fuskantar da fuskan shi ga Allah, shi ya sa gaba ga Allah, Allah na so zai yi, Allah bai so zai bari. Wallahi malam, kuma shi kadai, wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa. Ka koma can ba da ya ce ayyukum ahsanu amalan, duk kaga ya sake hada su. Eh, ka gani? To ina ganin fa islamul wajhi ikhlasul qasdi ko wannan islamul wajhi ko aslama wajhahu lillah, ana nufin mi? Wato ikhlasul qasdi, niyyarka ta zama da ikhlasi, Allah ɗaya kan nufa, wal amal lillahi, kuma aikin ga Allah shi kadai, wal ihsanu fihi mutaba'atu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa sunnatihi ko shikenan. Sai mu tsaya nan. Mun samu minti nawa?
24.
24. To dama ba masu ya wuce ya kai minti 30 dama. Karatu mu ne na gida, mu muke so mu yi kanmu training, mu gyaggyara kanmu ko kada mu shiga guguwa mu ta tafiya, wallahi mai ta aikin banza, Allah baya so. Duk wannan abu da kaji majtama'a qaumun ko fi buyutin, fi baitin min buyutin lahi ko, to wannan hadisi ka ɗaura shi, idan babu wa'annan abubuwa ba don Allah ba, wallahi duk aikin banza ne. Ba ka kun yi ga banza da ku da babu duk ɗai, duk gini ne akan in akwai al-ikhlas wal mutaba'a a ciki.
Ya zama la khaira fi kathirin min najwa.
To Kaga kuma sai mun koma cikin gaba ta biyu ko. To kada mu yi don wani ya ji haushi, kada mu yi don ran wani ya ɓaci.
Gara mu yi don nasiha zuwa ga wani, wannan babu laifi ko, amma kada mu yi don wani ya ji haushi. Wallahi kar mu yi don wani rai ne ya ɓaci, mu namu sai ya ɓaci. Kar mu yi don wani ya ji haushi, wallahi sai mun ji haushi. Kawai kar mu yi don wani ya ji daɗi, mu dai don Allah ya gamsu da mu, ya yadda da mu, ya karɓa muna ko don ba da dole. Malam, ko kai haka fa sai ya ga dama ya karɓa. Kai ta ganganci, kai ta abu, kana shigowa da mutane da yawa, kana yi don wani ya gani, wane ya ce ka iya, wane ya ce kai malam, wane ya ce wane ya, wallahi bari wannan malam, watsar da wannan. Yi ƙoƙari ka gamsar da Allah, eh, to ka ji daɗi a ranka. Wallah in ba gamsar da Allah ba, tabbatar wannan aikin wallahi bai je inda Allah ba. Allah ta'ala an fadar da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wa alaikum assalam.
Ina tambaya ɗaya kuma na ga wani malami.
To shikenan.
Kaman kayi abu.
Na'am.
Ka ji wannan abun gaskiya. Ya halasta ka sake kamar abin na farko?
In ka san don Allah kaɗai kayyo shi, kuma ka ji wannan abun riya ne, wallahi shi ɗan ne, ka taka shi ka wuce.
Kamar wannan ka san riyan ne kai.
A to kuma wannan tunda ya bayyana gare ka, eh.
Sallan magariba kai riya. Sai daga fara ya sai ka zo ka sake kayanka.
To shikenan, ka huta mana, ka yi don Allah ba. Wallahi ni ban ga laifin ka ba malam. A malam, da ka je lahira a nuna ma bata cika ba.
Eh. Ko na biyu da ka fara karatu da kace in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta ka shi ba, malami ya ce gemu ɗan uwanka ya kama, wai kuskure ne magana. Wai gemu ɗan uwanka ya kama da ruwa ka taya shi kashewa, shi ne ana mun Da wuta na ce ai.
Da wuta ba da ruwa ba. A'a, da ruwa
kace kama da wuta.
To wannan karin magana ne na Hausawa ko?
Eh.
Menene karin magana ke nufi? Ko karin magana, in ka ga wani yana tafiya ya faɗa rami, ko kai ya za ka yi? Sai ka bi shi ka faɗa?
A wai ka ciro shi, kar ka ce za ka yi.
To in kana iya ciro shi ko, wannan ko babin taimako ne, wannan ko babu laifi a ciki. Amma da wannan karin magana na Hausa haka yake, ba wanda zai yi muna gyara a ciki. Mu Hausa Fulani ne na gaske. Eh.
Eh mana.
To shi ne fa kawai. Ah, yanzu me yasa to duk labarin da Allah yake ba a Qur'ani, ai da ma malamai suka ce, kai, ai da malamai suka ce daga cikin ɗaya daga cikin ɓangarorin Alƙur'ani abin da yake koyarwa ko akwai mi, wato ga sunan ƙissosa mu suke karantar da mu abun nan da Allah ya ce ku yi, wasu sun yi, ga abin suka samu na alkhairi, ba don ku yi ba. Abun nan da na ce kar a yi, ga wasu sun yi fa, ga abun da ya bi musu baya. Don me? Ba don kan mu kiyaye ba? To shine ai magana in gemu dan uwanka ya kama da wuta ba, wannan magana mu haka muka fahimce ta. Yawwa, wannan kuma taimako in akwai zaka taimaka mai, to su wa'in suka wuce an hallaka su, ya za mu taimake su? Yawwa, saboda haka ya shigi cikin Hausa, kila bai fahimci yadda karin magana yake ba. Kila ba Kano ne.
Dan ka aiki da ikhlasi.
Eh.
Sai na ji ka ce kawai a taka shi.
Sai ka fita batu ne ba ka sai ba gaskiya ba, don da ka dawo ka da kayan riyan, to yanzu kuma aiki ya lalace, kuma ka ji inda haɗari yake. Wallahi haka Muhammad Salim bin Usaimin ya ce a sharhin Riyadus Salihin. To.